هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
Wato idan suka haɗu da muminai sai su nuna musu su muminai ne. Mun gane ko? Shine illan munafiki. Idan mutumin da yake munafiki ya fi kafiri illa, domin shi kafiri wanda zai bayyana maka shi kafiri ne, ka san baya son ka, baya son addinin ka, ko ba haka ba? Amma munafiki shi zai zo ya ce a cikin ka yake, tare da ka yake, kuma yana ɗebe sirrinka da duk abin da ka aminta da shi ya dinga ɗauka yana kaiwa waɗanda suke maƙiyanka ne, ana shiryawa makirci. Shi yasa Allah da ya tashi azabar munafiki ta fi ta kafiri, ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafikai suna can ƙasa ƙasa ta wuta, Allah zai ci gaba da azabtar da su a ciki. Kenan kaga har saboda shi ya abu biyu yake, kafiri ka san shi baya son ka, ka san yadda zaka iya zama da shi. Wannan ku ka sakankance, ka gaya mai komai, kuma ya ji ya shiryo ma makirci. Su suka fi kowa wato wahalar da manzo sallallahu alaihi wasallama. Za mu zo mu ji nan gaba kaɗan abubuwan da shugaban munafukai ya dinga shiryawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce to wa idza a can ma kuma cikin suratul baqara ya ce can afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna ko wa idza khala ba'dhum can kala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Yace Allah subhanahu wataala ya ce wato Yahudawa idan suka haɗu, wato Yahudawa masu kirki waɗanda ba su da matsala sosai, in suka haɗu da muminai suna gaya musu gaskiya, su ce wallahi littafin nan da annabin nan naku gaskiya ne ba. Mun gane ko? Akwai shi a cikin littafin mu na wato a Taura, gaskiya ne, ku riƙe abinku da kyau, mu ma Allah ya shirye mu mu imani. To yanzu idan ƴan uwansu Yahuda marasa kirki suka haɗu da su, wa idza laqul ladina amanu qalu, wa idza kala menene, wa idza khala ba'd ila ba'd, idan suka haɗu da juna da masu kirkin Yahudawa da marasa kirkin su, sai su ce qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin yanzu kun dinga gaya musulmai muminai abin da Allah ya muku buɗi da shi na gaskiya da ke cikin Attaura, ku dinga gaya musu sirrika, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su tsaya muku da hujja a gurin Ubangijinku. An je gaban Allah su ce gashi nan da gangan kuka bace, ku da kanku kun san cewa Qur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, da wato ku kuka gaya wa ma musulmai cewa hakan ma akwai shi a Taura. Kun gane ko? Kaga da kansu suke gaya wa kansu juna, haka Allah yake hakaito mana. Sai suke afala taqiluna, shin ba za ku hankalta ba ku dinga ɓoye gaskiya? A gani duka wannan sifa ce daman kafirci yana da alaka da munafunci, ɗan juma ne da ɗan jummai tare ake. Allah ya mana tsari da wato munafunci. To shine nan ma Allah ce wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaikum al'anamina min al-ghayb. Idan suka haɗu da ku sai su ce su ma sun imani, amma idan suka keɓantu ba sa tare da ku, addu alaikum al'anamina min al-ghayb, sai su dinga gatsa yatsa suna wayannan, wato su kullace ku, su ji ba sa son ku. Kun gane ko? Shine addu alaikum al'anamina min al-ghayb, saboda bakin ciki. Allah ya ce qul ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah manzo sallallahu alaihi wasallama, ce da su kafirai maƙiyanku, mutu bi ghaizikum, to ku mutu da bakin cikin ku, har abada ba za ku ga abin da kuke so ba akan mu'minai. Kun gane ko? Shine Allah ya ce to ku mutu da bakin cikin ku, ka gaya musu su mutu da bakin cikin su. Za ibqau alaihi ila al-maut, kamar yadda mai Jalalain ya ce ku wanzu cikin wannan bakin cikin naku har mutuwa ta zo muku. Kun gane ko? Falan tarau ma yasurrukum, ba za ku ga abin da zai faranta muku rai ba dangane da mu'mina, a ce yau gashi duniya an waye gari ba musulmai ba mu'minai, ko kuma a waye duniya yau ku gani an ƙare An yaƙi musulmai an gama da su gabaki ɗaya, ba za ku ga wannan ba har abada. Mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Allah subhanahu wata'ala ya ce wato inna Allah, lalle Allah alimun bi zati sudur, shine wanda yake masani na gabaki ɗaya wanda babu irin wanda ya wannan sani a irin na Allah subhanahu wata'ala, bi zati sudur, da abin da zukata suka kudirce, wato su aka ɓoye su ciki. Shi Allah ba abin da yake ɓuya tattare da shi. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Baya ɓoyuwa ga Allah abin da yake na ɓoye a sammai ne ko a ƙasa yake, duk ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wataala. Idan ko ka kudirce abu a zuciyarka, Allah ya san da abin da yake cikin zukata. Allah ya sa zuciyoyin su kudirce abin da yake mai kyau. Sai Allah ya ce
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
na'am.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Na'am.
إن الله بما يعملون محيط.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce in tamsasukum hasanatun, idan wato wani abun farin ciki ya same ku, tasu'uhum, sai ya bakanta musu rai su kafirai. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan kuma bala'i ya shafe ku, wato bala'i ya afka muku, yafrahu biha, sai su farin ciki da wannan. In gane ko? Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum wato shay'a, kaidunsu ba zai cutar da ku da komai ba. In gane ko? Inna Allah, lalle Allah, bima ya'maluna muhit, dangane da abin da suke aikatawa a kanku kewaye yake da saninsa. Ko ba haka ba? A wannan aya tana ƙara fito da wato ƙiyayyar da kafirai da munafukai suke wa masu imani. Shi yasa Allah ya kawo kalmar in tamsasukum hasanatun, almasu wato shi yana nufin kamar ɗan shafa, kamar wani ɗan alkhairi ya same ku, ko da bai da yawa, ko mai kankantar su, tasu'uhum, suna jin wato ba daɗi. In gane ko? Ko yaya alkhairi ya a ce ya same ku ko bai da yawa, wannan abin yana bakanta musu rai. Amma kalmar wa in tusibukum sayyi'atun, kenan nan duk ko yaya alkhairi ya same ku, ko yaya kuka samu, amma a kalmar wa in tusibukum sayyi'atun, idan bala'i ya afko muku mai ƙarfi, yafrahu biha, wannan kuma zai sa su murna, su baƙin ciki, wato su farin ciki, in ma ya kama a haɗu a yi biki a tashi, ko ba haka ba? Saboda musulmai sun samu matsala za su aikata haka. In gane ko? Duka wannan me yasa Allah yake bayyana mana? Yana bayyana mana ne don mu zanto masu hankali, masu tunani. Babu yadda kafiri zai fi ɗan uwanka musulmi. Duk tunanin nan da ake sa maka a ce kafirai ba za ka, wato ko haya ce gidaje ka fi so ka bawa kafiri wanda ba musulmi ba saboda ya fi amana. Wa ya gaya maka ya fi amana? Wanda yake da amana ne, ai amana ta Allah ya fara ci tunda ya ƙin imani. Ba za a ce muku ba, ana samu da Allah ma ya adalci, ana samu daga cikinsu, ba ba haka ba, mutanen kirki. Amma kakkai wai ka dinga yawo a bakinka yana cewa wai waɗannan kafirai gwara a su suka fi sun fi musulmi kaza kaza. Wannan kalma ce mummuna, ba ba haka ba? Lalle musulmai akwai ɓatattun musulmi. Shi yasa in za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala da aikin musulunci, ba aikin da musulmai suke aikata ba. Domin musulmai, kamar yadda wani babban malami yake ba da labari, yake cewa ya je ƙasar Farans, zahabtu ila Farans wa ra'aytu al-islam wa lam ara al-muslimun. Yace na je ƙasar Faransa na ga wato musulunci a aikace, amma ban ga musulmai ba. Abin da yake nufi, ya je ya ga cika alkawari, ya ga aiki da kula da lokaci, ya ga duk abin da wato ya kamata wanda ɗabi'u na musulmi wanda musulmai ya kamata su yi aiki da shi, su ma sun yi aiki da wannan saboda yana gyara su ne. Domin in musulmai da za su gane Tsarin musulunci shine ma zai ke kyau da tafiyar ka ka samu jin daɗi. Kafirai suka yi mana wayo, sai ake ɗauka kamar wato halayya su ce. A'a, halayya ce ta musulunci. Akwai abubuwa da yawa halayya ce ta musulunci su suka ɗauka suke aikatawa da shi, har ma musulman da ba sa karatu sai su zaci ba a cikin addini yake ba. Yanzu waye zai ce maka cika alkawari ba a cikin addini yake ba? Sai jahili murakkab, ko ba haka ba? Waye zai ce maka wato wani abubuwa da na abin da ya shafi gaskiya, kun gane ko, da bin ka'idojin da ba su saba shari'a ba, a ce wata aƙida ce ta kafirai ko turawa? Aƙida wato abu ne a cikin musulunci, in baka karanta ba karanta ba, ko ba ka sani ka take ka taki da shi. Shine cewa wa zahabtu ila Misra, sannan na tafi zuwa ga ƙasar Misra. Kun gane ko? Ya ce wa ra'aytul muslimuna wa lam ara al-islam, kuma na ga musulmai masu tarin yawa amma ban ga musuluncin ba aikace. Ya je ya tarar da saba alkawari da ƙarya da cin amana wanda ɓatattun musulmai suke aikata. To ka gani, duk wanda shi yasa idan mutum zai shiga musulunci ku dinga gaya masa, ko ba haka ba? Bayan kun ba shi kalma ku gaya mai, to ba akwai abubuwan da fa musulmai suke aikata fa wanda yake bai da kyau. Kada ka ga wani musulmi ɓataccen musulmi yana aikata, kai ma ka ce za ka aikata, haramun ne a cikin musulunci. Ku gaya masa ba da kowane musulmi zai koyi ba. A gaya masa mutanen kirki wanda zai dinga alaƙa da su, kada ya je kaga ya shigo musulunci kuma ya zata shekantakar duk da wani ɓataccen musulmi yake yi kuma shi ma musulunci ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to Allah ya ba mu dacewa. To shine Allah yake ta bayyana mana wato kafirai da maƙiya Allah, maƙiya muminai, maƙiya musulunci, cewa idan wato wani ɗan alkhairi ya shafe ku, ya same ku, to wannan abu yana wato bakanta musu rai, tasu'uhum sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan kuma bala'i ya afko muku, yafrahu biha, sai su farin ciki da ita, su murna, su yi shewa, su ji daɗi. Allah ya ce to duk waɗannan abubuwa da suke yi, wa in tasbiru, idan kun yi haƙuri, wa tattaku, kun ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidukum shay'a, kaiduhum shay'a, wato makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Kaga wannan ka'ida ce mai girma, ga ka'ida wadda daga gurin Allah subhanahu wataala. Idan kana son Allah ya baka kariya, ya tsare ka, makiyinka ba zai ci nasara a kanka ba, to ka riƙe tsoron Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Sannan ka riƙe haƙuri, daman yana daga cikin sabuwa na samun nasara. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a gurin Allah ta hanyar yin haƙuri da yin sallah. Kenan tsoron Allah da haƙuri yana daga cikin sabuba da maƙiyinka ba zai ci nasara a kanka ba. Kun gane ko? Ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka, kamar yadda ya tabbata a hadisin wato Abdullahi dan Mas'ud ne ko Abdullahi bin Abbas, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gulam, inni uallimuka kalimat. Daga cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kula da kai, ya kare ka. Kun gane ko? Yace idan kana neman taimako, wa iza sta'anta fasta'in billah, idan kana neman taimako to ka nema a gurin Allah. Kun gane ko? Kaga duka wannan tarbiyya ce ta musulunci. Ga ka'ida daga kana son Allah ya kare ka daga sharri masu sharri, to ka kula da dokokin Allah. Allah zai baka kariya, Allah ya ba mu kariya daga gare su. Allah subhanahu wataala ce inna Allah bima ya'maluna muhit, lalle Allah dangane da abin da suke aikatawa ya kewaye sani da shi. Idan Allah subhanahu wataala babu wani abu da ya jahilta. Kun gane ko? Duk abin da ka sani a duniya Allah yana sane da shi, ilimin Allah na ko ina. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala iliminsa na ko ina, babu inda za ka yi ka ɓuya ka aikata wani abu face Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce inna Allah bima ya'maluna muhit, lalle Allah yana kewaye da abin da sani da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan ayoyi guda biyu, musamman aya ta farko wa idh gadauta da Alaramma ya karanta, ya shiga zai ba mu kissa da hadisa ta farko. Wannan aya ita ce za ta karantar da mu wato abin da ya fara faruwa ko farkon abin da Allah yake so ya kissa ya ba mu labari dangane da abin da ya shafi yaƙin Uhudu. Mun gane ko? Wato yaƙin Uhudu, kamar yadda Ibn Kathir ya rawaito cewa yaƙi ne wanda ya faru bayan yaƙin Uhud, yaƙin Badar afwan. Mun gane ko? Yaƙi na farko wato yana daga cikin yaƙoƙi da manzo sallallahu alaihi wasallama ya je ya jagoranta, aka tafi aka je aka yi. To yaƙin Uhud shine aka fara yi. Lokacin da aka yi yaƙin, afwan, yaƙin Badar shine aka fara yi. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai Allah ya ba su nasara. Ko ba haka ba? Allah ya ba su nasara, sun lallasa kafirai, sun ji ba daɗi, sun shiga baƙin ciki. Wannan abin ya ɓata musu da rai, sai suka je suka yi ta tara dukiya, suka yi ta wato yin training ɗin sojojinsu, su kafirai kenan a Maka. Suka je suka yi shiri, suka tara dukiya, suka sai makamai, suka tara kayan yaƙi da masu yaƙi. Sai kawai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za su zo su yaƙe shi har zuwa Madina. Mun gane ko? Shine suka taho wato za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo shi ya ce wa kanat waqi'atun Uhud yawm sabat, ta faru a wata rana daga cikin ranakun ranar Asabar, wato a cikin watan Shawwal. Mun gane ko? A shekara ta 3 bayan hijira. Yaƙin Badar a shekara ta nawa ya faru bayan hijira? A shekara ta 2 bayan hijira, cikin Ramadan ko? To shi kuma yaƙin Uhud wanda aka yi, wannan za mu karanta kissar shi, shi kuma ya faru a shekara ta 3 bayan hijira, kuma shi a watan Shawwal, watan sallah kenan, wanda bayan wannan wata ya ƙare, watan da za mu shiga. A cikin wata rana daga cikin ranakun Asabar, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo. Abin da ya faru da suka ba da ilanin cewa za su zo su tar da manzo sallallahu alaihi wasallama wato a Madina su yaƙe shi. Damun mun gaya muku sababin da ya sa suka taho za su yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallama, sababin abin can da ya faru gare su a yaƙin Badar na cin nasara da muminai suka yi da wato kashe musu mutane da wato wulaƙantar da su da aka yi saboda kafircin su. To shine yanzu sai suka yi shiri su ma na musamman, suka haɗa makamai, suka tara sojojinsu da mayakansu da kayan yaƙi, suka ce za su taho Madina su yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin ita Uhud ɗin gari ne, suka ci kilo wajen 400 dan su zo su yaƙi manzon Allah, domin ita Uhud ɗin kusa da Madina take. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tara wato sahabbai dan ya shawara da su cewa ya za a yi a tunkari yaƙi. Jiya mun yi bayani akan wato shawara, ko ba haka ba? Wa amruhum shura bainahum. Haka annabi idan al'amari ya zo sai ya tara su ya yi shawara da su. Sai aka kowa yana kawo shawara ɓangarori guda biyu. Za mu bar kissa iyana, idan muka karanta aya sai mu kawo wato shawarwarin, sai mu magana a kansu. Allah subhanahu wataala ya ce wa idh gadawta min ahlika, wato ka tuna lokacin da wato kai sammako daga gurin iyalinka. Nan suka ce na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ranar manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwana a ɗakin ta, washe gari da wuri sai ya sammako ya fito daga ɗakin ta. Shine Allah yake hakaito wannan abun, ka tuna lokacin da kai sammako daga gurin iyalinka, shine min ahlika. Kuma a nan zaka gane mata ko ba ta da ɗa, iyali ake kiranta, ko ba haka ba? Ahal ɗinka matanka su ne farko, saɓanin aƙidar Shi'a, ko ba haka ba?
Su sai su zaɓa a 'ya'yan baya sun zaɓa, ko ba haka ba? 'Ya'yan manzo Allah wakwaci suna faɗa, ba mutum biyu ba ne kawai suke faɗa. Daga Nana Fatima sai wa? Sai Alhassan, abin nan, Hussein, ko ba haka ba? Hassan ɗin ma ba ruwansu da shi. Ina sauran 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam? Ina su Ruqayya, ina su Ummu Kulthum, ko ina su Abdullah, ina su Ibrahim, ina su Alqasim wanda ake wa manzo Allah alkunya da shi, Abul Qasim, duka ina suke? Kaga amma sai su ɗauki mutum biyu su ce Ahlul Baiti, su ta zuzuta su, kasancewa dama aqida ce mara kyau. To ahal yana fara daga mata, daga kayan aure to kana da iyali, ko ba haka ba? To ko babu ɗa tsakanin, kun gana na Aisha ba ta da ma ɗa tsakaninta da manzo sallallahu alaihi wasallam, ita bata taɓa haihuwa ba. Ummu Abdullahi da ake ce mata Abdullahi nan ɗan yayarta ne Asma, Asma binta Abubakar. Shi ko wannan Abdullahi shine Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, ko ba haka ba? Matar mijin Nana Asma shine Abdullahi bin ahadul mubashirin bil janna, ko ba haka ba? Ɗaya daga cikin al-ashratul mubashirin bil janna shine Abdullahi bin Zubair. To wannan Abdullahi da ake wa Nana Aisha alkunya da shi ɗan yayarta ne, ɗan gidan Zubair bin Awwam, ɗan gidan Nana Asma. To shine Allah yake hakaito mana cewa idh gadawta min ahlika, ka tuna lokacin da kai sammako daga gurin iyalinka, tubawwi'ul mu'minina, kana wato tsayar da muminai maqa'ida lil qital, guraren da za ya kamata su tsaya a gurin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kwamandan yaƙi, sai ya ce to kai tsaya a nan gurin, kakka rabu da nan gurin, kula da nan gurin ku, ko kuma kai tsaya a wajen ramin nan, za su iya kullowa su shigo ta nan. Annabi da yana ta tsatsayar da sojoji dakarun yaƙi wato a gurin da ya kamata su tsatsaya, shine wato tubawwi'u kenan, kana tsatsayar da su, kana tsatsara su, kana ajiye su, kun gane ko? Maqa'ida lil qital, guraren tsayuwa a gurin yaƙi kenan. Wannan dukkan ya kamata darussa ne wanda ya kamata wato mu koya a cikin Alƙur'ani. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi, ya yake kenan yaƙi dole sai da jagora, kuma ba a so a saba ma jagora na musulmi a gurin yaƙi. Abin da ya faru gare su aka ci nasara a kansu za mu ji a cikin yaƙin Uhud, saboda sun saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake ba mu labari. Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne dangane da abin da bayansa suke aikatawa. Mun gane ko? Sai Allah ya ce idh hamma, ka karanta ta ko? Idh hammat ta'ifatan minkum, ka tuna lokacin da wato wasu jama'a daga cikinku wato suka himmatu, shine hammat, suka himmatu su yi ne an tafshala, su ja da baya a gurin yaƙi. Me dalilin ja da bayansu? Saboda sharrin munafiki Abdullahi ibn Ubay bin Salul, ko? Wato munafikin na Abdullahi dan Salulu, wanda shi ne shugaban ra'asul munafiki ne kenan, wato shugaban munafikai. Ya je, abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗauko kissar da na ce ma'aji, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tara wato sahabbansa muminai, ya ce to gashi kafirai sun ce za su zo su yaƙe mu, me kuke ganin shawara? Wasu suka ce to ya Rasulullah, a zauna a cikin gida, mu mu tsaya a ƙasa, in ji su Abdullahi ɗan Salul bin Ubay. Suka ce mata da yara su hau sama su riƙe duwatsu. Kun gane ko? Su riƙe duwatsu, ana cewa duwatsu ko? Su riƙe duwatsu sai su dinga jifan kafirai daga sama, mu kuma mu tsaya a ƙasa. Kun gane ko? Da makamai mu tinkare su. Sai saura suka ce a ai ba a barin maƙiyi ya shigo gida, ai daga maƙiyinka ya shigo gidanka ya gama da kai. A'a, a fita a je ka a ba su ma su shigo cikin gari, a buga a can waje. Kun gane ko? A taro ka a ba su ma su shigo, a tinkare su daga waje.
To shine sai Allah subhanahu wa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake karɓar shawara ta sa Abdullahi bin Ubay al-Munafiq. Kun gane ko? Wa ashabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karɓar shawarar Abdullahi bin Ubay da shawararsa, da kuma yake karɓar shawararsa wato da shi da munafukai ƴan uwansa. Sai aka karɓi shawarar waɗancan, kun gane ko? Sai aka karɓi shawarar waɗancan wato sahabbai muminai cewa a fita a je can a tunkari wato kafirai. Kun gane ko? To shine ana nan ana nan, bayan an yi haka, kaga munafiki idan ana aikin Allah ka kawo shawara, Alaramma ya kawo shawara, na kawo shawara, sai aka ki karɓar tawa, aka karɓi ta Alaramma, me ya kamata na yi? Eh, in dai dan Allah nake yi, in bi ko? Shikenan, ai ni dan na ba da shawara ba ta shiga ba, ai babu matsala ko? Tunda an ga ta Alaramma ta fi, sai a bi, sai in bi mu yi aikin Allah saboda dan Allah ake yi. To Abdullahi dan Salul da aka yi haka bai ji daɗin abin da manzan Allah bai karɓi shawararsa ba, daman kuma shawarar ta banza ce. Kun gane ko? Ya riga shirya da kafirai a zo a ƙare da muminai. To ba a karɓi shawararsa ba, sai ya dinga yaɗawa cikin ƙabilu ƙabilu na muminai wanda suka tafi wannan yaƙi, sai dinga yaɗawa cewa to kun gani ai ko zai je ja mu a je a kashe mu. Kun gane ko? Kun ga shikenan yanzu za a kashe mu da iyalinmu gabaki ɗaya a hallaka mu. Yake ta yaɗa wannan. To yana cikin yaɗa wannan ne sai daga cikin ƙabilu guda biyu wanda wannan aya da muka za mu karanta mi tafsirinta ko aka karanta za mu yi bayani a kanta, ta yi magana a kansu. Ƙabilu ne guda biyu, akwai Banu Salama, Banu Salima da kuma Banu Harith. Kun gane ko? Banu Harisa da Banu Salama su ne guda biyu Allah ya hakaito mana. Idza hamma ta'ifatan minkum, wato sai gashi wato wata jama'a daga cikinku ta himmatu an tafshala, ta ja da baya, ta gudu, ta tafiyar ta taƙin wannan yaƙi. Sakamakon me? Sakamakon wancan dasisa da sharri da babban munafiki ya dasa musu, ya riga ya sa musu tsoro. Amma sai Allah da ya duba zukatansu ya san cewa mutanen kirki ne, bai ba su dama haka ba. Shine sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, sai Allah ya jibinci lamarinsu. Allah bai bar su wato sun halaka ba, sun ja da baya a gurin yaƙi. Kun sai yana daga cikin manya-manya laifuka juya ka gudu a wajen yaƙi. To munafiki ya riga ya ce musu karewa za a yi da ku, ba inda za mu je, ya jawo mu don a kashe mu da mu da iyalinmu. Su har sun ja za su tafi, sai Allah ya ce wallahu aula bihima. Kun gane ko? Wallahu waliyuhuma, Allah ne ya jibinci lamarinsu, Allah ne majibinci lamarinsu. Kenan wannan Banu Salima da Banu Harisa, kun gane ko, ba su ja da bayan ba, Allah ya tabbatar da su ba su tafi ba. Shi yasa a nan wato asbabun nuzul aka kawo a ƙarƙashin ayar, Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wannan aya ta sauka ne saboda mu. Kun gane ko? Yace nazalat idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Yace ta sauka ne saboda mu kabilun nan guda biyu, ni ina cikin ɗaya daga cikin kabila Banu Harisa wa Banu Salima. Kun gane ko? Yana alfahari, ya ce yana bashi farin ciki abin da suka so su yi ba abu ba ne mai kyau, amma Allah da ya sa ya tsara ba su tafin ba, sai Allah ya ambace su wallahu aula bihima. Yace ya nemi farin ciki wannan kalmar ta Alkur'ani da za a ta karanta ta saboda da mu ake. Allah sai ya jibinci lamarinsu, ya hana su su gudu, ya hana su su ja da baya, domin ya ɗaukaka darajarsu, ya ƙasƙantar da kafircin munafiki Abdullahi bin Ubay, wato al-munafiq. Kun gane ko? Sai Allah ya jibinci lamarinsu. Sai Allah subhanahu wataala ce wa ala Allah, zuwa ga Allah ne falyatawakkalul mu'minun, mu'minai za su dogara. Ba za ka ce alallahi ka ce asaman Allah ba. La yajuzu isti'la'u ala Allah Majazan wala haqiqa. Ba abin da ya sama da Allah haƙiƙa ko a majazi. Irin wa'annan kalmomi na hurufin jar daman suna wakiltar juna. Ba za ka ce wa alallahi a saman Allah, a zuwa ga Allah. Ala a nan bi ma'ana ila, kun gane ko? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, wato zuwa ga Allah ne wato muminai ya kamata su dogara. Kaga a can me alaƙar wannan da ɓangare na ayar? Domin Abdullahi bin Ubay, kun gane ko, ya rudar da su Jabir, ya rudar da waɗannan ƙabilu guda biyu, kun gane ko, cewa za su samu matsala, za a halaka su, ya sa musu tsoro. Wanda aka sa ma tsoro ya tsorata, ya dogara da Allah? To kaga wannan ya sa masa rauni na imani. Shi yasa sai da Allah ya tabbatar da su, ya sanya musu kariya, ba su gudu ba, ba su ja da baya ba, sai Allah kuma ya karantar da muminai gabaki ɗaya, ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai ya cancanta muminai su dogara. Babu abun dogaro wanda ya kamata mumini ya dogara da shi sai Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya isan masa, ko ba haka ba? Amma duk wanda ya dogara da wani Allah to ya kama iska. Za ka iya kama iska ka riƙe? To in dai ka dogara da wani Allah, ka sanya kamar ka kama iska ne ka riƙe, domin babu wato wani amfani, kuma ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Alaramma, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu:
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala dan ya ƙara dawo da hankalin muminai, su shiga hankalinsu, su tsaya su ji tsoron Allah, su ƙara sabati a gurin wato wannan gamza yaƙi, sai Allah ya ce wa laqad nasarakumullah, haƙiƙa Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara bi Badrin, a ranar Badar, wa antum azilla, alhalin kuna ‘yan kaɗan. Kun gane ko? Domin kalma azilla jam'i ne na zalil, kun gane ko, ƙasƙantacce. Amma a nan ba ana nufin muminai ƙasƙantattu ba ne ba. Malaman tafsiri suka ce azilla ai kalila, kun gane ko, kenan kuna ‘yan kaɗan. Kamar yadda nan shi kansa malam mai Jalalain da ya kawo sai ya ce wa antum azilla, abin da ake nufi wato kalila, kuna masu ƙaramcin wato yawa, ba ku da yawa, sannan kuma ba ku da yawan kayan yaƙi. Kun gane ko? Shi yasa ya kawo shi a nan kenan bi qillatil adadi was silah, kuna masu ƙarancin adadi, domin muminai ba su fi 1,000 ba ko dubu ba hamsin, amma kafirai sun kai su 3,000. Kaga ai Allah ya ba ku nasara a can yaƙin Badar kenan. Lokacin da Allah ya aka fito yaƙi, musulmai ba su fi 1,000 ba ko dubu ɗaya ba hamsin. Kun gane ko? Amma kafirai sun kai su 3,000. Kun ga ko ai Allah ya taimake su, ko ba haka ba? Allah ya ba su.